Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau gani nan tare da Alhaji Ibrahim Garba Hassan, wanda yake ɗan siyasa ne sosai, ɗan kasuwa, kuma sananne musamman ma a jihar Gombe. Kuma Ibrahim Garba Hassan ya buɗe wasu abubuwa waɗanda zan ce abubuwan dubawa biyo bayan wata hira da na ga an yi da shi. Ibrahim Garba Hassan, kwanan nan na ga an yi wata hira da kai kan ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Gombe, Jamilu Isyaku Gwamna, Sardaunan Gombe, inda daga baya na gano cewa akwai wata ƙungiya da kuka kafa, ƙungiya da ake kira Jamilu Solidarity Group, ƙungiya mai mara baya ga shi Sardaunan Gombe. Kana cikin jigogin wannan ƙungiyar. Faɗa mana dalilin da ya sa kuka kafa ƙungiya sukutum saboda wannan tafiyar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bamu wannan dama da Malam Nasiru muka haɗu domin mu tattauna akan hidima da al'amuran Sardaunan Gombe Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna, wato na takararsa. Amma Nasiru, ka tambaye ni dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya. To, ni dai ni ne sakataren tsare-tsare na Jamilu Solidarity Group, wato JASOC. Ni ne sakataren tsare-tsare, akwai shugabanninmu suna nan, amma da yake wannan layi na ne na harkan sadarwa, shi ya sa muka haɗu da kai domin mu tattauna. Mun kafa wannan ƙungiya ne domin mu sauƙaƙe wa Sardaunan Gombe hanyoyi na nemo jama'a lungu da saƙo, kwana da ko'ina na cikin jihar Gombe, domin a kirawo su, a nemi alfarmarsu, mu zo mu zaɓi Jamilu Isiyaku Gwamna, Sardaunan Gombe, domin ya ci zaɓe a zaɓe mai zuwa na 2027 da izinin Allah. Kuma wannan ƙungiya ta haɗa jigajigan 'yan kasuwa da manyan 'yan boko da manyan 'yan siyasa a jihar Gombe. Kuma alhamdulillahi, yanzu haka ta da yake maka, Malam Nasiru, shirye-shirye ya kankama na maganan ofis, saura kawai mu je a yi taron buɗe shi da izinin Allah.
Shin a ina ofishin nan yake ne?
To, ofishin wannan ƙungiya na Jamilu Solidarity Group, wato JASOC, yana nan opposite Federal Teaching Hospital Gombe, wato daura zan ce ne ko kuma yana kallon
Eh, daura.
Daura da asibitin koyarwa na jihar Gombe, wato Federal Teaching Hospital Gombe. Nan sabon sabon hanyar nan da mai girma ɗan Majen Gombe ya yi na express zuwa Ashaka, nan asibitin opposite ɗinsa, a nan sakatariyar wannan ƙungiya na Jamilu Solidarity Group yake.
Na'am. Alhaji Ibrahim Garba Hassan, kusan za a iya cewa Jamilu Isyaku Gwamna ya samu takara ne ƙarƙashin jam'iyyar APC. Akwai sauran 'yan takara na jam'iyyar PDP, na jam'iyyar AD, ina jin ma akwai hadda jam'iyyar SDP. Me yasa kuka zaɓi marawa Jamilu Isyaku Gwamna baya a tsakanin sauran waɗannan 'yan takarar ne?
To, Malam Nasiru, idan aka yi maganar Sardaunan Gombe, wato Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna, gaskiyan magana mutum ne na farko tukunna ɗan babban gida ne. Na biyu, ya sha wahalan gwagwarmayan wannan neman wannan kujera na gwamna tun 2007 ake abu ɗaya, tun yana matashinsa da ƙuruciya har yanzu gashi ya tsufa a cikin abu, yake ta gwagwarmayan nan, yake ta gwagwarmayan nan, yake ta gwagwarmayan nan, sai yanzu Allah ya ƙara tabbatar masa ta sanadiyan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan Majen Gombe, ta sanadiyarsa Allah ya sa ya ci zaɓen fidda gwani da kuma gudumawan ɗan Majen Gombe ya mara masa baya, Allah ya sa ci zaɓen fidda gwani, ya samu wannan tikiti na takara. Kuma insha Allahu ta'ala, da izinin Allah, domin mulkin kayan Allah ne, shi ke bayarwa wa wanda ya so, lokacin da ya so, yayin da ya so.
Da alama, Alhaji Ibrahim, abin da kawai ka faɗa nan shine daɗewa da yayi yana takara shi yasa ka mara masa baya. Shin wannan ne kaɗai dalilin ko akwai wasu dalilai?
Ai Malam Nasiru, ban ƙare ba ma. Wato idan ka lura, bari in baka abubuwa guda biyu zuwa uku don kana ɗauke mu da yawa. Na farko, karimin mutum ne. Aka ce maka karimin mutum, mutum ne mai karamci, ya san ya kamata, kuma ga alheri.
Ga sanin ya kamata, ga kyautatawa. Yanzu nan ma Nasiru, idan da Allah ya Sardaunan Gombe yanzu inda muke tattaunawa da ni da kai, mu yi minti 15 da shi muna tattaunawa, sai ka ji ina ma ku kai awa 2 ko 3 ko 4 kuna tattaunawa, saboda bayi da rena mutum, bayi da ƙyama, ga tausayi, ga sanin ya kamata. Shi kullum tunaninsa shine Allah ba ni, ni kuma in ba wa al'umma. Allah ba ni, ni in ba wa al'umma. Saboda haka shi Sardauna kullum a cikin tunanin al'umma yake. Shi yasa ma in ba na manta ba, a cikin manifestos ɗinsa, manufofinsa na in ya ci gwamna, shine akwai human empowerment, wato ƙarfafa al'umma wajen kyautata musu su tsaya da ƙafansu. Kuma shi Sardaunan Gombe ma kullum idan abu ya shigo hannunsa to na jama'a ne. Idan ka ga abu bai ba wa jama'a ba, to bai da shi ne.
Ibrahim Garba, sai mun duba jam'iyyar APC ta yi mulkin nan yanzu a ƙarƙashin kenan shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, tana samun shekara na 8 kenan tana kan wannan karagar. Kuma wancan zaɓen dama ta yi nasara ne lokacin da tsohon gwamna Ibrahim Hassan Ɗankwambo ya gama mulkin sa wa'adi na biyu a shekara ta 2019. Shin mutanen Gombe har yanzu suna tare da jam'iyyar APC ko kuma suna buƙatar canjin wata jam'iyya?
Eh, to ai Malam Nasiru, idan ka duba indices ɗin, wato alƙaluma ɗin, shi Alhaji Muhammadu mai girma Talban Gombe ya yi iya nasa alkhairin daidai gwargwado a matsayinsa na gwamna. Shi ɗan Maje da ya zo sai ya ɗora, ya sake ɗorawa, saboda in ka lura da irin projects ɗin da ɗan Maje ya yi, akwai su international conference, akwai Kadis International Conference Center da ya yi, akwai kuma wannan cibiyan kasuwanci na nan na Yamaltu Deban nan. Akwai dai abubuwa da yawa, akwai hanyoyi, akwai underpass da ya yi, akwai harkar maganan human empowerment, shi ma daidai gwargwado irin nasa da ya yi, ya yi irin nasa. To shi Sardaunan idan ya zo, da izinin Allah zai ɗora ne akan irin wannan ayyuka da Goje ya yi, Ɗankwambo ya yi, mai girma ɗan Majen Gombe ya yi, duka shi Sardaunan Gombe zai ɗora a kai. Domin adalci shine kowa ka faɗi daidai gwargwado irin aikin alheri da ya yi. Mu irin tsarin siyasar mu, don kai aikin alheri ba ma tare da kai ba zai zama kuma ban faɗi alherin ba. A'a, ai alherin wa mutumin Gombe aka yi wa. Kuma dukkan su daidai gwargwado mutanen nan guda uku da ka lissafa sun yi irin alkhairan su daidai gwargwado. Amma Inuwa Yahaya ya yi rawar gani matuƙa sosai, ya yi rawar gani matuƙa sosai in ka lura da irin hanyoyi da ya yi, da irin project projects da ya yi, manya-manyan projects, da gyaran gidan gwamnati da ya yi, da irin abubuwa da ya yi wadda tarihi ba zai manta da shi ba. Allah da ikonsa kuma da ya tashi zai tafi sai ya kawo Sardaunan Gombe. Wannan Sardaunan Gombe kuma gaskiyar magana shine idan ya zo zai yi abubuwa mai yawa, musamman haɓaka 'yan kasuwa akan layinsu na kasuwa, da kuma matasa a canja musu tunaninsu, a koya musu sana'a su riƙe kansu, da kuma duk wani mai ruwa da tsaki wajen harkokin nema za a taimake shi, za a tallafa masa akan nemansa, kowa ya tsaya da ƙafansa, ya zama na cewa kowa ya ci moriyar wannan shugabanci da Allah ya ba Sardaunan Gombe da izinin Allah.
Ibrahim Garba Hassan, kai ɗan Gombe ne gaba da baya. Faɗa mana me ka lura da shi, me 'yan Gombe suka fi so a halin yanzu, wanda in aka yi musu baya ga irin ayyukan nan da ka lissafa aka yi, za su ce za su ƙara godiya.
Gaskiyan magana shine an yi alkhairi da yawa, amma Gombe tana buƙatar ka ƙara faɗaɗa shayar da ita ruwa sakamakon irin wanda ɗan Maje ya yi, ka ɗora a kai, domin kullum garin ƙara ƙaruwa yake yi. To yana da a samu hanyoyi da za a ƙara faɗaɗawa wajen shayar da mutane ruwa. Wannan kenan. Sai magana na biyu kuma human empowerment, wato a taimaki mutane su haɓaka harkokinsu na yau da kullum. Ɗan kasuwa a gina shi akan harkarsa na kasuwa, mai sana'an hannu a gina shi akan harkarsa na sana'an hannu, mai karatu a gina shi akan harkarsa na harkar karatunsa, mai ainihin tunanin cewa ni kawai ma bari in zauna kawai haka zaman banza, shi kuma a canja masa tunaninsa, a taimake shi, a ɗora shi akan layi mai kyau wanda zai taimake shi domin ya samu tagomashi irin na demokaradiyya. Shi human empowerment a siyasa, Malam Nasiru, human empowerment a siyasa ba alfarma ba ne, abin da ya dace ne, shi ma abu ne mai cin gashin kansa a siyasa, shi human empowerment. Saboda haka Sardauna muna da kyakkyawan zato zai gina al'amuran, zai gina Matasa da izinin Allah, zai gina dattabai, zai gina mata, zai gina dukkan wani mutumin jihar Gombe in Allah ya zai bashi, zai taimake shi ya tsaya da kafarsa da izinin Allah.
To mu rufe da wannan, Ibrahim Garba Hassan, menene ya kake ganin goyon bayan da shi Jamilu Isyaku Gwamna yake da shi? Shi dai ya fito ne daga mazaɓar ɗan majalisar dattawa na Gombe ta Arewa. Muna da mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Gombe ta Tsakiya, muna da ta Gombe ta Kudu. Shin yi mana bayani ya yanayin goyon bayansa, ya samu karɓuwa a kowane waɗanne sassa ko kuma yana buƙatar wani ƙarin ƙarfi?
To, Malam Nasiru, ai yanzu mutane ba mutum suke yi. Duk inda ka je ka samu mutum 10, idan ka samu mutum 10 ka ce musu ga maganar Sardaunan Gombe, to da izinin Allah sai ka samu mutum bakwai za su baka goyon baya a kai cewa Sardauna mutumin kirki ne, kuma idan ya ci zaɓe zai taimaki al'umma, kowa akan layinsa. So yana da sympathy, yana da tausayi a wajen mutumin Gombe. Saboda haka shi mutumin Gombe Sardaunan yake kallo. Dan Maje ya yi iya ƙoƙarinsa, ya kawo mana Sardauna, alhamdulillah, muna godiya. Saboda haka shi mutumin Gombe Sardaunan yake kallo a matsayinsa na mutumin kirki, mai tausayi, mai sanin ya kamata. Saboda haka Gombe ta Kudu za su zaɓi Sardauna da izinin Allah. Gombe ta Arewa za su zaɓi Sardauna da izinin Allah. Gombe ta Tsakiya za su zaɓi Sardauna da izinin Allah. Saboda haka dukkan al'amuran zaɓe a Gombe kuma, Man Nasiru, bari maka wani albishir. Shi Sardauna nan da kake gani, bayan an kaɗa masa ƙuri'a, yana da kuma mutane jigajigai, stakeholders a siyasa, masu ruwa da tsaki, wanda za su tsaya su kare mutuncin ƙuri'ar sai ta isa har inda ya kamata ta isa domin a sanar da ita. Domin kaɗa ƙuri'a a polling unit daban, sannan raka ta zuwa inda ya kamata ta je shi ma wani abu ne na daban. To akwai mutane Gombe ta Arewa akwai su, Gombe ta Kudu akwai su, Gombe ta Tsakiya akwai. Ai shine three geopolitical senatorial zone guda uku da muke da su a Gombe. Akwai Gombe ta Arewa, akwai Gombe ta Kudu, akwai Gombe ta Tsakiya. Duka wannan wuraren ma Nasiru, duka wannan wuraren, ni da kai duka Saidu ne, da izinin Allah za su zaɓi Sardauna kuma za su kare mutuncin ƙuri'un ya isa har inda ya kamata a ƙirga shi a sanar cewa Sardauna ya ci zaɓe da izinin Allah.
Shikenan, Ibrahim Garba Hassan, duk da na ce a ƙarshe akwai waɗanda shi Sardaunan Gombe a jam'iyyar tasa ta APC ya tsaya takara da su zaɓen fidda gwani kenan, Allah sai ya sa shi ya samu. Shin duka an samu goyon bayan su za su shigo su yi tafiya tare da shi, ko har yanzu akwai buƙatar? Don kwanaki can na ji shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya an yi maganan kafa wani kwamiti da zai zaga a tattauna da dukkan 'yan jam'iyya a samu kamar abu da ya shafi sulhu haka.
To, alhamdulillah, mai girma gwamna da gudumawan wasu jigajigai na jam'iyya sun kafa kwamiti na reconciliation committee. To, kwamiti yana yin aikinsa daidai gwargwado, amma ma Nasiru, ina tabbatar maka cewa 'yan takarar nan a cikin kashi 10, kashi 9 daga cikinsu sun tabbatarwa gwamnati cewa za su yi Sardaunan Gombe, kuma sun tabbatar da cewa za su yi mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ɗan Majin Gombe a matsayin sanata.
Lissafa min mutum uku a cikinsu.
Na farko akwai AG, Accountant General kenan, Aminu Yuguda. Akwai Dr. Aliyu Kombat. Akwai to suna nan dai da yawa.
Yaya Alhaji Umaru Kwairanga, sarkin Fulani Gombe?
Suna nan dai da yawa, suna nan da yawa. Shi ma insha Allah ta'ala yana nan tafi akan magana harkar Sardauna. Sannan kuma akwai wasu daban ma irin su Abdu Hammasale, duka akwai alaƙa mai kyau tsakanin su.
Amma Sale yana ga yana jam'iyyar Yana PDP ne ko?
Eh, yana jam'iyyar adawa ta Amma dai duka akwai, muna kyautata zaton akwai alaƙa mai kyau tsakaninsa da Sardaunan Gombe da izinin Allah. Kuma mutane suna da yawa, mutane suna da yawa. Akwai wasu ma za su zo, za su taho yanzu, wasu sun taho, wasu kuma za su taho da izinin Allah. Duka a samu haɗin kai da goyon baya. Na manta wani mutum guda ma, akwai Commissioner of Finance, shi ma ya nuna sha'awarsa na takarar kuma yana tare da Sardauna.
Muhammadu Gambo Magaji kenan.
Muhammadu Gambo Magaji shi ma yana tare da Sardaunan Gombe, kuma yana tare da ɗan Majin Gombe. Duka waɗannan mutane mutane ne wanda suna da ƙarfi sosai a siyasar jihar Gombe, kuma suna tare da Sardauna. Kuma in ba na manta ba, duka a media ma an gansu sun yi meeting da su da jama'a su gaba ɗaya, sun ce a zo a yi Sardaunan Gombe a matsayin gwamna 2027 da izinin Allah.
Ibrahim Garba Hassan, Allah ya nuna mana lokacin zaɓen nan, kuma Allah ya tabbatar da alheri, ya bawa mai rabo sa'a.
Eh, ma Nasiru, alhamdulillah. Kafin nan ina son gyara maka. Allah ya tabbatar mana da alkhairi kuma ya ba Sardaunan Gombe nasara. Shine mai rabo insha Allah. Kuma wannan hiran yana zuwa muku ne ƙarƙashin jagorancin Jamilu Solidarity Group, wato JASOC. Kuma ni ne sakataren tsare-tsare na ƙungiyar. Akwai shugabanninmu, akwai shugabanmu coordinator, akwai zonal coordinators ɗinmu guda uku na three senatorial zone, akwai su maji, akwai mataimakin maji, akwai su financial secretary, duka structure daga sama.
Su waye ne suke sunan mutum ɗaya ko biyu a cikin tafiyar nan ta Jamilu Solidarity Group?
Eh, to a cikin wannan mutanen da muke da su akwai AA Aliyu, mai harkan kamfanin sarrafa magunguna.
Oh, mai babban shagon maganin.
AA Aliyu.
Idan an rasa magani sai a ce a tafi AA Aliyu.
Ya tafi AA Aliyu. Akwai Alhaji Habibu, shi kuma safaran motoci yake yi. Akwai Alhaji Umaru, chairman na NATO. Duka dai da wasu sauran mutane haka. Akwai mutane jigajigai a cikin 'yan kasuwa. Akwai kuma kwamishina da muke da shi yanzu mai ci, Alhaji Adamu Dishi Kufto, memban mu ne. Akwai Sardaunan Jamari, chairman na Dukku LCDA, Dukku Local Government LCDA, Gombe, Dukku South kenan ko an ce LCDA. Duka membobin mu ne a wannan ƙungiya ta Jamilu Solidarity Group, da ma wasu manya-manyan mutane wanda lokaci ba zai bani in lissafo da su ba.
Baka duka lissafa mutane ne da suka fito daga mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Gombe ta Arewa da ta Tsakiya, baka shiga can kudu ba. Ban ji ka kawo wani daga Billiri ko su ba sa cikin tafiyar nan?
Duka suna ciki, Malam Nasiru. Akwai tsohon chairman na Kaltungo Local Government, memban mu ne. Akwai Binta Bello, member House of Reps, ita ma patron ɗin mu ne a ciki.
Gado da masun Filiya.
Gado da masun Filiya.
Eh, ina jin ina tun ina Gombe aka bada wannan sarauta.
Lalle gado da masun Filiya ita ma a cikin patrons, grand patrons ɗin mu kuma akwai magajin garin Gombe, Alhaji Bala Magaji, da su iyan Gombe, duka wayannan.
Wato har da masu riƙe da manya masu ƙasa.
Dattabai ƙwarai.
Eh, suna cikin tafiyar.
Kwarai da gaske, duka duka iyayenmu ne a cikin wannan ƙungiya, saboda idan Allah ya sa aka ci zaɓe, inda ba za mu isa ba za su isa mana da izinin Allah.
Alhaji Ibrahim Garba Hassan, na mun gode ƙwarai, sai mun sake samun dama.
Malam Nasiru Adamu El Hikaya, ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci.
Amin summa amin. Assalamu alaikum.